الداعية الكبير wanda قائدنا إلى رضوان الله تعالى ومولانا شيخ إدريس بن قاسم من كبار مداح رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, kowa da sunansa da mukaminsa a wajen Allah a wannan hadara mai albarka ta Maulana Sayyidi Sheikh Abid Rahman, kowa da sunansa da mukaminsa, muna muku sallama ta addinin Musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan rana a yau, rana ta 28 ga watan Zulka'ada bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 7 ga watan 7 ta miladiya 2021. Muke zama don tattaunawa da abin da mun tabbatar ma kayan wannan gidan ne. Mun zo ne dai mu maimaita wannan bida'atukum ne maulana turaddu ilaikum. Shine abin da ake so mu bayani akan shi, akan tabaqatul mufassirin min ladun sahabin asri sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila uhudi tabi'in. Sannan da wasu kalimat kamar yadda na gani da an rubuto shi da yadin Maulana a Sharifa, daga an rubuta alfarqu baina tafsir wa ta'wil, sannan bayan. To muna fatan abinda za a ji na kusuri daman ka wajen shi ne, abin kuma da aka ji mun faɗa to daman izini ne daga gare su. Muna fatan Allah ya dace da mu alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakika na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana lokaci da Allah ya kawo mu irin wannan, mu zo mu samu 'yan uwa matasa ana tarbiyyarsu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ana ƙoƙarin a ɗora su akan asalin manhaji wanda shine aka gina bayin Allah suka gina shi, suka tafi da shi, suka yada musulunci da shi, suka kai soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zukatan halitta, sannan kuma suka bar bayin Allah su tafi akai. To mu samu wanda zai rinka ɗora mu yana dawowa da mu akan wannan tafarkin ba ƙaramin nasara bane na rayuwa, domin Alƙur'ani yana gaya mana wattabi' sabila man anaba ilai. Idan za ka kalli wannan kalmar man anaba ilai, to dole sai ka koma wancan sarki. Amma wannan shine yake da wahala a yanzu, ta inda za ka dinga samun wasu al'umman za ka gani wattabi' sabila man anaban, sai ka ga ba ilaihi bane, ilayya ne. To wannan kuma shine fitinan da al'umma suke fama da shi. Muna fatan Allah ya ƙara ma shehi lafiya, ya ƙara mishi taraqi, ya ƙara mishi sharafi a hadaran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, abin da aka yi magana a kai ake so a mai bayani a kan shi shine akan abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala da ya so ya samar da halitta, ya kyautata su, ilmantar da su, ya fidda su daga dukkan wani kunci, sai Allah ya saukar da mana da Alƙur'ani. Akwai tashabuhu mai girma tsakanin wahayi na Alƙur'ani da zubar ruwan sama. Kaga sama in ta cika ta bunƙasa sai ta zubar da ruwa, a ƙarƙashin ruwan nan nata sai ya zama na ƙasa, sai ta ƙunsa ciki, sai ta fitar da tsira, sai ka ga ɗan adam ya ci, sai dabba ya ci, sai komi da abubuwa wanda ba za su kirgu ba za su amfana da wannan. Masdarin da ya samar da wannan, me yasa Allah ya haka? Dan al'umma su rayu. Sai ya saukar mana da wahayi daga sama ya zuwa ga sayyidina Rasulullah. Sai Allah ya maida wancan hadisin sayyidina Rasulullah a manzo Allah yana Allahul mu'ti wa ana al-qasim, sai ya zama na an baiwa sayyidina Rasulullah yana isar da shi ga al'umma. Sai zama na Qur'ani shi ke gyara al'umma, shi ke daidaita. Ba a san ɗan adam akan cewa khalifa ne na Allah, wakilin Allah ne a doron ƙasa ba, sai dalilin Alƙur'ani. Ashe Alƙur'ani ya zama babban watan abu wanda shi ne za a riƙe ya fidda mutane daga dukkan halin da suke ciki. Sannan idan muka duba Alƙur'ani, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi mataki-mataki, ko za mu ga inda Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani tun daga kan Baitul Izza aka dawo Lailatul Qadr har aka dawo tsawon shekara 23.
Amma a abubuwa nawa yake bayani? Abubuwa tara. Yana bayani ne akan halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nadhirun, qissatun, izatun, mithal. Wannan su ne abubuwa tara da suka ƙunshi Alƙur'ani. Wannan abubuwa tara, idan muka dawo wajen malaman psychology na yanzu, sai su ce maka idan da za ka kewaye duniya gaba ɗaya, sai ka ga gaba ɗaya ni'imomin da Allah ya tara a duniya da abin da ake neman ɗan adam ya kauce, wanda bi gaddin nazari an addini aw al-irq, watan ba tare da lura da cewa addinin shi ba ko launin shi ko ɓarayin shi ko wani abu nashi, a'a, a matsayin shi na insan ya samu wadata da natsuwan duniya, zaka ga yana cikin waɗannan abubuwa tara. Shi yasa zaka ji Allah subhanahu wataala yana magana akan Annabi Muhammad, zaka ana magana ne akan dukkan kauni. Tabarakallazi nazzala alayka al-furqan, tabarakallazi nazzala alayhi al-furqan liyakuna lil alamin nadhira. Lil alam kullu ma siwa Allah. Allah. Idan muka duba wannan Alqur'ani, za mu ga Alqur'anin nan Allah yana gaya mana: wa anzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Sannan ya zo ƙara cewa ma farraqna fil kitabi min shay. Komi an haɗa shi a cikin wannan Alqur'ani. Wannan ko yajib Alqur'ani ya zama yana da wani tijahi na mene? Ma'ana. Dole sai an samu ma'anan shi, an tambaya, an ji daga ina yake da shauransu. La. To idan muka tsaya muka ga Alƙur'ani da Annabi Muhammad ya zo ya isar, wanda ya isar asarin da ya samu saba wa'innan Larabawa ne ake ha, bi ma'ana Larabawa ne bil fitra, saliƙansu gaba ɗaya fitra ce ta Larabci, saliƙa ce Arabiyya, da abin an faɗa abu da Larabci ba sa buƙatar sharhi. Amma a Alƙur'ani akwai wasu wajaje da suke tsaye da su sai sun tambaya. Gashi Balarabe ne, amma sai ya tambayi me ake nufi da shi. To a nan ne aka fara samun watan abubuwan tafsiri zai fara motsawa a wannan wajen. Shi yasa idan ka kalli kalman, zaka ga fassara yafsuru fasran, sai ya nuna maka mene? Waddaha, bi ma'ana ya bayyana. Idan kuma ka ɗauki fassara yufassiru tafsiran, sai ka ga waddaha ma khafiya, ya bayyana da abin da ya ɓoyu. Saboda menene? Fa'ala, ala wazni fa'ala. Kaga wannan alaƙan wannan kenan. La. Idan muka ƙara matsa na gaba, sai muga to sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tun daga Ƙur'ani gashi yana ɗaukan ababe da yawa. Wai shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara Alƙur'ani ga al'umman duniya? Idan ya fassara, ina tafsir? Idan muka koma sai mu ga kusan ajma'a man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah min a'immatul muslimin akan cewa sai na Rasulullahi bai fassara Alƙur'ani gaba ɗaya ba. Domin da sai na Rasulullah ya fassara Alƙur'ani, to wane kuma zai ƙara wani bayani? Babu shi. To amma lura da al'ummar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su, Larabawa ne, sai suna tambayan shi. Misali, Alƙur'ani ya zo yana maganar sa'iba, wasilatin, wala hamin, sai kaga Balarabe sai ya tsaya yana tambayan me ake nufi sa'iba, me wasila, wa me ne hamin? Sai na Rasulullah ya sharhanta mar wannan. Allah. Idan aka ga wannan, za mu ga sai na Rasulullah yana gaya musu, amma ya fassara Alƙur'ani min Baqara ila Nas ba a samu ba. Wannan in ka koma wajen mufassirun, usuliyun, fuqaha da duk wasu nau'i na malaman musulunci, haka za ka samu. Sai mutum ɗaya, Ibn Taymiyya, shine kaɗai yake ganin a cikin littafin shi ta usulul tafsir ya ce manzo Allah ya fassara Qur'ani gaba ɗaya. Allah. Dalilin me? Yace saboda Allah yana gaya mana: wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas. Allah ya riga ya yi alƙawarin wannan littafin mun aiko ka ne da shi ya Rasulullah, ka bayyana ma mutane. Ya za a ce ma Annabi bai bayyana ba? Malamai suka ce ya tafi ba'id kullal bu'd. Domin abin da ake magana, abin da malamai suka ittifaqi shine manzo Allah ya fassara abin da gawamid, wato abin da suke da wahala fahimta, shine sai na Rasulullah ya bi sai ya bayyana su akan su ne ma'anoni wanda sahabbansa suka tambaye shi. Domin ba za ka samu adna nassin ba, wa in kana kai wa mimma la asla lahu, a ce maka wannan yana nuni akan cewa sai na Rasulullah ya fassara Qur'ani gaba ɗaya, babu shi. Sai wannan fahimta tasa, shi yasa malamai suka koma da fahimtan gefe, suka ce a'a, ya tafi da nisa. Abinda ake nufi, manzo Allah ya fassara gawamid ne, wato wajeje masu tsauri wanda larabcin ma ba Larabawan ba sa gane shi. Allah. To ina ne masdarin fahimtan Alqur'ani gurin sayyidina Rasulullah?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fahimtar Alqur'ani ne da fahamuhu, irin yanda yake kallon Alqur'ani. As-sahaba ma in ka dawo zaka samu irin fahimtar su ke, haka suke ma Alqur'ani, haka Alqur'ani ya ɗauko wannan silsila nuraniya irin tasa. Allah. To idan muka wuto nan za mu ga shin sahabban Annabi Muhammad, khairu man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, domin sai na Rasulullah yana gaya mana inna Allah ikhtarani wa ikhtara li ashabi, yanda Allah ya zaɓe ni haka ya zaɓa mun sahabban nan nawa, suka zamo su ne wanda za su Allah ya musu selecting, suka ci screening cewa su za su zauna da ni. To yaya suke fahimtar Alqur'ani? La Imamu Jalaluddin Suyuti ridwanullahi alai yana cewa ba sahabban Annabi Muhammad kul gaba ɗayan su ba ne suka zamo mufassirun, domin sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaman hadisi suke faɗi, musamman irin su Ibn Musayyib da shauransu, suna faɗin manzo Allah ya yi hijjatul wada'i sama da mutum 140,000. Bal Imamu Al-Hafiz Al-Baihaqi yana cewa ma sun fi ƙarfin haka. To amma duka duka daga cikin su Allah Jalaluddin Suyuti ridwanullahi alaihi yana cewa mutum 10 su ne madaris na tafsirin Alqur'ani. Na farko ya ce khulafa'ul arba'a, sannan sai ka ɗauki Abdullahi ibn Mas'ud, sai ka ɗauki Abdullahi ibn Abbas, sannan sai ka ɗauki Ubay ibn Ka'ab, sai ka ɗauki Zaid ibn Thabit, sai ka ɗauki Abu Musa al-Ash'ari, sai Abdullahi ibn Zubair. Ya ce waɗannan su ne madaris, kowannen su madarasa ne. La lura da lokaci za mu ɗan taɓi wasu daga cikin guda biyu. Idan ka ɗauki misali Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi tafiya bayan wafatin Sayyidina Rasulullah, ya bar Madina. Ina ya koma? Sai ya koma sassanin Iraq, sai ya je ya zauna a nan, sai ya zama halka na masallaci, halka na masallaci a nan ya je ya zauna. Wanda kuma abin ban mamaki, za ka rinka ganin mutane suna tababa. Zamanin Abdullahi ibn Mas'ud ya taɓa zuwa ya shigo masallaci, ya ga zakirai da tasbih suna ta ambatan Allah, suna ta ambatan Allah. Wanda kuma idan ka koma wajen malaman hadisi sai suna ce maka wannan asar ɗin hasan ne mai kyau, Abdullahi ibn Mas'ud bai ce musu kakkuyi ba. Amma in ka koma wajen su waɗancan sai su ce maka ai gashi gashi gashi, wanda kuma wanda suke ƙoƙarin su cusa a hadisin, Imamu Ahmad ya ce bai da alaka da shi. Idan ka ɗauki babban malamin mu a Sheikh Maulana Muhammad Al-Hafiz At-Tijani, yana da littafi da ya rubutu akan wannan mai kyan gaske akan wannan magana. Abdullahi dan Mas'ud ya zauna a masallaci na yake karantar da waɗannan bayin Allah, na yake nuna musu ma'anan Alƙur'ani, suna ɗauka. Daga madarasan shi ne ta tafi sai ta dawo kan irin su Alƙama, Alƙama har zuwa ga Ibrahim Nakha'i, har da zuwa daga kan Nakha'i ita ce ta haifar da mazhaban Imamu Abu Hanifa. Wannan madarsan na tafsir. Abdullahi dan, in ka ɗauki koma janibin mutum biyu na muzar daga ciki, in ka ɗauki Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi dan Abbas ya taso gaban Sayyidina Rasulullahi na matashi. Galiban yayi talaƙin hadisan da ya ɗauka kai tsaye daga hadarar Sayyidina Rasulullahi kaɗan ne, amma mafi yawan ilimomin shi yayi talaƙin shi ne tsakanin Sayyidina Zaid ibn Thabit da Sayyidina Abu Huraira da wasu daga cikin kibarun sahaba. Amma yayi tafannuni, ya zamo ya shahara akan abin da ya shafi ne akan ƙoƙarin ruwaito abubuwan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su na tafsirin Alƙur'ani. Shi yasa da ya dawo, lokacin da ya dawo Makka da ya zauna, sai ya zama na gaba ɗaya madarasa ce a gaban shi. Aka samu irin su Ata ibn Abi Rabah, aka samu irin su Mujahid da shauransu suna talaƙi, wanda daga nan ne suka kai ma duniya. Waɗannan namuzaj ne daga cikin madaris tafsir a min fi asr sahaba. Amma daga cikin sahabbai akwai man takallamu fi tafsir, akwai waɗanda su ba mufassirun ba ne, amma menene, suna da wata juz'iyat, suna ana iya samun a can sun ce kaza, a nan sun ce kaza, a nan sun ce kaza. Kamar wane? Kamar Sayyidina Anas bin Malik ridwanullahi alaihi, kamar Sayyidina Abu Huraira, kamar Sayyidina Abdullah Ibn Umar, kamar Sayyidina Abdullah ibn Amr bin al-As. Waɗannan ba mufassirun ba ne, amma takallamu fi tafsir. Waɗannan sun yi maganganu ne, suna da inda suka barbaɗu wasu maganganu a cikin tafsir. To amma wani ɗan mulahaza latifa kaɗan, idan muka koma kan madarsan Abdullahi ibn Abbas, za mu taɓe shi in muka shiga asirar tabi'in. Abdullahi ibn Abbas da yawa akwai tanwir, kamar littafin Tanwirul Qabas.
Akan tafsirin Alƙur'ani ana ruwaitowa a ce tafsirin Abdullahi ibn Abbas ne, amma bai inganta gare shi ba, domin Abdullahi dan Abbas har ya koma ga Allah ba a ruwaito riwaya da silsila nuraniya min ladunhu ila akhir waqti da wannan asr tadwin ya rubuta tafsiri ba. Wanda ya tattara wannan tafsiran nashi shine Fairuzul Abadi, mawallafin Qamusul Muhit, as-Sufiyyul Kabir, kuma muhaddithul kabir, dan yana da sharhin Bukhari. Fairuzul Abadi yana da sharhin Bukhari. Shine ya bi ya tattaro, sai ya ga ya ce a can, ya ce a can, da ya dinga bi sai ga zai iya cewa Alƙur'anin ma gashi, sai ya tara, sai ya kira shi da wannan, saboda ta'addin ladab irin nashi sai ya jingina shi da Abdullahi ibn Abbas. Na fata mun fahimta. Allah, idan muka dawo nan za mu ga to mizat, me yasa a zamanin asrul sahaba tafsiri bai zamo ana ta samun wannan ya ce, wannan ya ce ba? Saboda dalili, al'umman tijahi ɗaya suke da shi, sannan kuma me yawancin ruqa'a islamiyya, buldanin islamiyya ba ta faɗi irin wannan ba, domin duk lokacin da al'umma suka yi nisa daga asarin sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin zaka ga buƙatuwansu ga shari'in Alƙur'ani ya ƙaru. Shi yasa min a wannan yawanci galiban zaka ga an fi dogara ga abin da suka fassara, sai abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi kenan. Wannan shine abin da galiban a wannan asurin.